Kamal ne kashi na 45. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ummi ta yi dariya ta buga bayan ta ce, "Eh, shi ma yana da mata, ga ki kusan sa ma gunki ya zo." Mubina ta girgiza kai ta kasa magana. Kamal ya ce, "Mubina, saniya cikin naki, kin ci abinci kuwa?" Ummi ta janye ta ce, "Wallahi shi nake fama da ita, ta ki cin komai tun jiya. Zo da Allah ko tea ne ka sa ta sha, ni ba ta tsoro na." Ummi ta faɗa tana miƙewa. Mubina ta riƙunƙume ta ga, ta saki kukan sangarta ta ce, "Wallahi Ummi ba za ki fita ba, zan ci abincin yanzu." Ummi ta ƙwace jikinta tana dariya ta ce, "Ƙarya kike, tun safe nake fama da ki ni da yayinki. Kika iya har gashi ana dab da magariba." Ta faɗi tana buɗe ƙofar za ta fice. Mubina ta biyo ta da gudu, Kamal ya saurin tare ƙofar, ya tsare hanya ya rufe ƙofar. Ƙasa ta duka tana zumburo baki gaba ta ce, "Ni dai ba ruwana da kai, fita a sabgata." Ta ƙarasa magana tana sakin kuka. Kamal cikin tsantsan santa da ƙaunar ta haɗe da tausayinta ya zuba mata kyawawan tsumammun idanunsa. Wanda kallo ɗaya zaka musu ka gane zallar ƙaunar Mubina da suka bayyana a cikin idanun nasa. Ya zuba mata su tamkar zai cinye ta, kukanta na taɓa masa zuciya, ya sunkuyo dab da ita. Still idanunsa akan ta yana kallon ta cikin wata kasalalliyar murya mai cike da mayen santa ya ce, "Ya salam, me na miki kika fita sabga ta ko? Ba kya murna da kasancewar mu miji da mata ne? Haba sweetie na, na fa san kin mata a kaina kamar yadda na mace ni ma a kanki. Baya mu je ki ci abinci." Faɗi yana kama kafaɗunta zai miƙa da ita. Bige hannunsa ta ɗago da kanta cikin rashin kunya, idanunsa suka sarƙe da na juna. Gaban ta wani irin faɗuwa. Idanuwanta da suke cike da mayen sansa suka fallasa sirrin kansu. Ta kawar da kanta tana turo baki. Kamal bai jira komai bai saboda ita ya ɗauke ta cak. Ya manne ta sama fafaɗan ƙirjinsa kamar yar bebi. Ihu ta sake tana dukansa da wuntsul-wuntsul ɗin ƙafafu da ɗan guntun ƙarfinta da ya rage tana cewa, "Sake ni, bar taɓa ni, bana so." Ta ƙarasa magana tana dukan ƙirjin shi tana gunjin kuka tana kallon kyakkyawar fuskarsa mai ɗauke da murmushi. Saman gadon ya ɗora ta ya zauna dab da ita ya riƙe ta game ce da Michael, "Friend, zo haɗa min tea mai kauri ka zuba min abinci kuma." Michael ya miƙe yana dariya ya sogun kayan abinci ya shiga haɗawa. Mubina kuwa fasa kukan ta haɗe gidan sama da ta ƙasa ta ƙi koda kallon sa. Michael ya miƙo masa cup ɗin tea ɗin ya matso masa da plate ɗin jollof ɗin taliya ya ce, "Bari na baku waje." Ya faɗa yana ficewa ya rufe ƙofar. Kamar ya janyo ta jikinsa ya tallafo kanta ya ce, "Ha bakin kin ci sweetie na?" Cikin tsiwa ta ce, "Ba zan sha ba ko ana dole ne, ni sake ni." Ta faɗi tana ƙoƙarin ƙwace jikinta. Kamal ya kurɓa tea ɗin bakinsa ya je cup ɗin ya kamo ƙugunta da hannunsa ɗaya ya ɗago kanta da ɗayan hannun nasa. Ta ɗago a tsorace, idanu suka haɗa ya watsa mata wani shu'umin kallo mai saka mutum cikin shauƙi ba tare da ya shirya ba. Nan take ta gigice ta rasa abin yi, ga ƙamshinsa da ya gama gigita ta. Ga wani sinadarin da suke fitowa daga cikin ƙwayar idanunsa suna shiga nata idon. Lumshe shanyayyen idanunta ta ta zumburo baki gaba, hawaye suka fara zari akan fuskarta. Kamal ya matso fuskarsa dab da ta jin hucin numfashinsa dab da ita yasa ta buɗe idanunta, shi ko ya azama ɗora bakinsa saman nata. Ta buɗe da niyyar ihu ya juye mata tea ɗin bakinsa. Tauro idanunta tana girgiza kai, idanunsa ya sake zuba mata, take ta haɗiye tea ɗin. Abin ya zare bakinsa sai ya shiga lasar harshenta yana ɗan yawo da shi a tsakiyar bakinta. Ruwa ta saka masa tana riƙe shi, ya zare bakinsa a nata ya ɗauki kwaf ɗin ya sake kurɓa. Kukan ta haɗe cikin mai da numfashi ta fara magana tana hawaye ta ce, "Kamal, zan sha tea ɗin da kaina." Ta faɗi tana kwantar da kanta a kafaɗarsa. Wani irin magana ɗaya sun ƙaunarta ne sake kawo masa farmaki yana bin kowane lungu da saƙo na jikinsa. Bai magana ba ya haɗiye tea ɗin bakinsa ya janyo ta jikinsa sosai ya ɗago da kanta ya kafa mata kwaf ɗin a bakinta. Ya ce, "Oya sweetheart." Babu su ta fara kurɓar tea ɗin da sauri sauri. Kamal yana shafa bayanta da yake cikin hijab yana bata tea ɗin tana sha. Sosai ta sha kanta bisa kafaɗarsa sai da ya kusa ƙarewa ta kawar da kanta gefe ta jaye daga jikinsa. Plate ɗin jollof ɗin taliya ya ɗauka ya gyara zaman sa ya saka hannunsa ya ƙara matsowa kusanta ya tsakuro taliya ya kai bakinta. Kai ta kauda tana turo baki gaba. Bai magana ba ya saka taliyar bakinsa ya fara tauna tana satar kallon sa ganin hakan sai saurin juyowa gare shi ga baki ɗaya. Cike da rauni ta riƙe hannunsa ta shagwaɓe fuska cikin zazzaƙan muryarta sake yin ƙasa da ita. Ta riƙe hannunsa gam cikin nata, wani irin shock suka ji a tare bata yadda ta kalli idanunsa ba ta ce, "Kamal, zan ci da kaina kaji." Ta faɗi cikin wata iriyar siga tana ƙara yin ƙasa da kanta. Tana gunguni sille hannunta damƙe da nashi, kallonta yake cike da tsantsar ƙaunarta. Cikin cool voice ɗinsa ya ce, "Sanyin idaniyata, please kalle ni kaɗan kin ji sweetheart ɗina." Taushin muryarsa da daɗin magana ya mata ya sa ta ji wani iri a cikin jikinta. Hucin numfashinsa ta ji dab da hancinta. Yana hura mata iskar bakinsa. Yana murza lallausan tafin hannunta cikin nashi. Wani ɗumi suke ji a tare. Da sauri ta rantsa idanunta. Zuciyarta na buga, ga fitinannen kamshinsa ya cika mata hanci. Cikin aro jarumta ta fizge hannunta ta matsa gefe tana cewa, "Ni kamar yunwa nake ji." Ta faɗi tana ɗago da kanta ta kalle shi ƙasa ƙasa. Darnannin idanunta kaf suke da hawaye. Plate ya riƙe ya kamo hannunta a nasa ya nasa a cikin abincin a hankali cikin taushin murya ya ce, "Sorry sanyin idaniyata, oya ci abincin na duba ki doctor ya zo ya ba mu saki zaki je gona mai ya faɗa yana tsare ta daga Shigon idanunsa. Taliyar ta tsakura ta kai bakin tare da yin bismillah ta fara ci, ko kallon sa bata ba. Bare ya sa ran za ta amsa masa. Barin ta idan ta ci abincin a nutsa, amma ya san wayan da zai mata ya ɗauke a barsa. Yau saman kirjinsa za ta kwana. Murmushi ya sake ya shafa gefen fuskar ta. Sauka daga saman gadon yana ƙare marum ɗin kallo, sun kai ya ɗauki kwaf ɗin ya tsiyaya mata ruwa a kwaf ya kai mata dab da ita ya ajiye. Kallon tsadar da agogon hannunsa ya ga lokacin magriba yayi, ba zai wuce 5 minutes ba a yi kiran sallah ba. Da sauri ya nufi toilet. Mubina ta bisa da kallo kamar ya sani, ya juyo, ido huɗu suka yi. Ya saka mata da lausan murmushi mai kashe jiki. Ta murguɗa masa baki ta kawar da kanta gefe tana cin taliyarta. Ya kama handle ɗin ƙofa yana shafa sumar kansa. Still yana murmushi ya ce, "A matata, baki ji ba?" Da sauri ta waigo ta kalle shi tana turo baki cikin tsiwa ta ce, "Ni kafta a sabgata." Ta faɗi tana kawar da kanta gefe. Sai tura taliyar take cikin bakinta kamar dole. Kamala girgiza kai ya ce, "Okay, bar na zo na wuce gun Umme mata ma." Da sauri ta kalle shi ta ce, "Uwar yarinya zan ci Allah kuwa, ni bana ɗaukar reni. Kar ka je, ka bari har mu rabu." Faɗi idanunta na kawo ƙwalla tana kallon sa, idanunsa ya waro ya ce, "I'm sorry sweetie na saki kuka, bar na fito na lallashi a bata." Baki ta muguɗa ta kawar da kanta, kai ya girgiza ya shiga toilet ɗin. Yana shiga Mubina ta sako daga kan saman gadon ta ajiye plate ɗin taliya ta ɗauki ruwa ta sha. Ta saka takalmi ta yi dan ta buɗe ƙofar ta fice a guje. Ummi da ke zaune saman kujera gurin ta miƙe tana cewa, "Baby, lafiya?" Mubina ta rungume Ummi tana mai da numfashi ta ce, "To ni kawai sai haɗa ni da ƙatuwar ake a ɗaki ɗaya, ni ko na gudu wallahi ya fiye min, abin haushi ne." Ummi ta ce, "Yanzu dai ba za ki hankali ba, mijin naki ne ƙato, mijinki ne fa. Shine abin haushin ma, shine abin haushin ma ba ke ba. Yanzu mu je dai a kira doctor ya sallame mu, lokacin sallah yayi." Ta ja nan da suka nufi cikin room ɗin. Kamar yana gama alwala ya fito ya ga wayan bata ɗakin, murmushi ya ji daɗi tana saye da hijabi ya ce, "Ya yi fushi fa," ya faɗa yana nufar ƙofar fita. Zai buɗe ƙofar ya fito su Ummi suka shigo tana riƙe da hannun Mubina. Ita ko da wasa bata yadda ta kalle shi ba. Ummi ta ce, "Shirman ta ba ta gudu ko?" Kamal cikin ladabi ya ce, "Ni na ma shiga alwala ne ta fice." Ummi ta ce, "Kira doctor ya sallame mutum da ta ji sauƙi. Dama ya ce da zaran ta farka za mu iya tafiya." Kamal ya amsa da Tom ya fice. Mubina ta bi shi da harara. Ummi ta ce, "Yau na ji iko Allah. Wai me ya miki ne?" Mubina ta ɓata da tana daddara kafafunta ta nufi toilet. Ummi tana cikin haɗa kayan su Kamal da doctor da Michael suka shigo da sallama. Ummi ta amsa. Mubina tana fitowa doctor zai duba ta, Kamal ya ce, "No doctor, na duba ta, ba mu sallama kawai." Ya faɗi yana haɗe kamar bai taɓa dariya ba. Dan baturen dariya ya maida ma Kamal da yaren turanci ya ce, "Okay, biyo ni ka amshi takardar." Kamal ya bi shi. Mubina ta ce, "To ina ruwanka ma kawai shishige kai mai zuwa gun karuwa fato sai an duba ni din. Doctor, zo ka duba ni, ba jikina ba ne ba." Juyawa kamar ya ransa a mugun ɓaci watsa mata wani irin kashedi da idanunsa. Da sauri ta kawar da kanta tana lumshe idanunta, tsiga jikinta na mimmiƙewa. Ummi ta ce, "Tab, wannan ko zai fita ta yi karatu? Wai wai wai." Mubina jikin Ummi ta shirya tana gunguni. Kamar bai jima bai dawo ta takardar sallama din ya ce, "Ummi, hada magani za a siya kuma babu a nan pharmacy din, sai mun shiga gari, gashi lokacin sallah ya." Ummi ta ce, "Ai ku je kawai tunda ka san gidan sai ku kai idan ka sayo. Bar na kira Majid kafin ya zo mun yi sallah." Kamal ya ɗaga kansa yana kallon Mubina wacce ta iya da ta ɗago ma. Kamal ya ce, "Mu je Ummi, sai mu ajiye ku." Ummi ta ce, "A'a, ku je dai kai sallah sai ka samu magani, yanzu Majid ya zo sai ya kai mu." Cikin girmamawa suka mata sallama, shi dai Makir na ma Mubina magana ta share shi. Haka suka fice. Ummi ta kira Majid ya zo ya kai su gida, ya ce suna hanya da fafan su ma. Su Mubina na gama sallah su Majid da Papa Salim suka iso. Mubina ta gaishe shi ya ce, "Sannan amarya, ya jikinki?" Fushi tai tana neman kuka, Papa ɗin ya lallaba ta kama da suka fito suka nufi compound ɗin hospital ɗin. Ummi da Majid suka ɗauki kayan suka bi bayan su Majid sai kumbura kumbura yake. Suna zuwa mota ya buɗe mata sai ɗin baya ta shiga ta zauna. Ummi na zuwa ta zauna kusa da ita, Papa na zaune kujerar mai zaman banza. Majid ya zauna mazaunin direba ya ja mota da ƙarfin gaske ya bar hospital ɗin. Mubina a hankali ta rungume Ummi ta shige jikinta tana baza hancinta. Har yanzu da daɗin ƙamshin sharan Kamal da ta shaƙa yana manne a hancinta da wanda ya manne a jikinta. A hankali ta ƙara ta kira sunan Ummi na. Ummi ta ce, "Na'am Ummi." "Na'am Mubina, ya aka yi ne?" Baki ta turo gaba tana lamshe idanunta, bata iya magana ba, ta yi lubdi abinta. Murmushi Ummi ta bata sake magana ba sosai. Majid ke zuba uban gudu sai da Papa ɗin ya masa faɗa ya rage. Umaima kuwa ana zuwa hospital da ita aka amshe ta aka shiga bata taimakon gaggawa domin ceto rayuwarta. Sai da aka kwashe kusan awa ɗaya cir a kanta kafin ta farfaɗo. Tana farka sunan Kamal ta ambata tana sambatu. Sai da aka mata allurar bacci. Yumna na zaune kusan ta tana riƙe da hannunta wanda aka ɗaura ma drip. Jafar da Anwar suka shigo da sallama. Yumna ta amsa tare da cewa, "Wai kana nufin haka za mu bar ƴar uwarmu a cikin haka za mu bar ƴarmu cikin kunshiya ta rasa ranta alhalin abin bai fi ƙarfin mu ba?" Jafar ya ƙaraso ya zauna bakin gado ya zuba wa ɗiyar tasa idanu yana jinjina kai. Ya ce, "Da so ba kike so na yi ne? Yaron nan fa an ɗaura masa aure yau ɗin nan, to kuma sai na sake matsa mahaifinsa kuma a sake da wani auren. Idan mijinta ne za ki ga ya aure ta da yardar Allah. Mu yi mata addu'a, ko na ce mu yi musu addu'a, idan da alkhairi Allah ya tabbatar." Faɗi na kama hannun Umaima.
Wacce take bacci. Yumna ta ce, "Amin to, amma ni gaskiya bana son wani abu ya sami 'yata." Anwar ya ce, "Yumna, insha Allah komai zai yi daidai. Allah ya bata lafiya." Suka amsa da amin, zuciyoyinsu babu daɗi. Majid na isa gida bayan ya gama fakin, Mubina ta buɗe mota ta fito. Ummi ma ta fito suka nufi ciki. Falon suka shiga da sallama. Natalie na zaune da sa Azima da Alim suka tarbe su. Mubina Azima ta rungume Mubina, Alim kuma Ummi suna musu oyo. Mubina ta zauna tana mai da numfashi ta ce, "Natalie, kawo min ruwa mai sanyi a fridge." Ta amsa da tom ta miƙe. Papa da Majid suka shigo suka zauna. Natalie na kawo ma Mubina ruwa, ta amsa ta sha, ta miƙe ta tafi bedroom. Ummi ta ce, "Baby, ki wanka ki fito kafin mijin ki zo. Da ka maganin ki sha kar zazzaɓi ya dawo ko?" Mubina ta yamutsa fuska kamar za ta yi kuka ta ce, "Ummi, ni bana son magani." Sallamar Kausar ce ta katse mata magana. Ta tafi da gudu ta rungume tana mata oyo. Kausar ta ce, "I miss you, haba sahiba, ina kika shige ne? Na yi kiran phone ɗinki switch off. Da ƙyar na yi ni makaranta yau, na yi missing ɗinki sosai." Mubina ta ce, "Me too, mu je ciki, yanzu fa na zo daga hospital, ba ni da lafiya," ta faɗa tana wani yamutsa fuska. Kausar ta zaro idanu ta ce, "Subhanallahi, sannu," ta faɗi tana sakin Mubina ta isa wajen su Ummi ta gaishe su. Ummi ta ce, "Sai ta gama da ƙawarki ko?" Kausar ta yi murmushi ta kalli Majid ta ce, "Ya mu ba magana ma ko?" Murmushi ya ce, "Ai na ga ba kya ta tamu shi ya sanya." Mubina ta ce, "Ni ma ya Majid yau baya wani kulawa da ni sai share ne ta faɗi tana kama hannun Kausar suka nufi bedroom. Azima na biye da su. Majid da miƙe yana ciccin magani ya fice. Ummi ta ce, "Iko Allah, wai kai da wa?" Papa Salim ya miƙe yana murmushi ce, "Kiko ya sha kanwa mana." Dariya Ummi ta ce da Natalie, "Mu je kicin mu girka mai dan sauƙi ko?" Mubina suna zuwa bedroom ta cire kayan jikinta, ta ɗaura towel, ta shige bathroom, ta haɗa rungumi ta wanka sosai, ta ɗaura alwala, tana fitowa ta goge jikinta suna hira da Kausar tana ba ta labarin an ɗaura mata aure. Ta shafe jikinta da lotion mai azabar laushi da ƙamshi. Ta gyara gashin kanta, ta shafa man kai mai shegen ƙamshi, ta ɗaure shi da ribbon. Ta buɗe akwatinta ta ciro riga 'yar kantuwa ta pink mai bin jiki. Ga ta da laushi ta saka, ko brazier bata saka ba, ta feshe jikinta da turare mai ƙamshi. Ta shiga neman wayarta bata gani ba, ta saka abaya da hijab akan kayanta ta tayar da sallar isha'i. Kausar ma sallah ta Mubina tana gama sallah ta cire abaya. Ta nufi saman bed ta kwanta tana lumshe idanunta. Tana ma Kausar bayanin aurenta da Kamal ba Sagir ba, cewar ba ta ma son sa sam. Kausar duk inda Mubina ta kallon take har ta kwanta tana mata hira. Ba ta son Kamal dan Mubina din ta yi kyawu sosai. Mubina kuwa sai zuba take idanunta a lumshe. Kausar ma zuwa ta kwanta tana kallon Mubina ta ce, "Sai ba kin yi kyau sosai, ki bani rigar nan. Wai waye Kamal ɗin nan da ya kasa Sagir ne?" Mubina ta ƙyalƙyale da dariya ta miƙe ta sako ƙasa ta ce, "Bari na amsa wayar Ummi da kira su Umfa da Mamu da Abla na Anta Amra na duk sai mu gaisa. Ni ban san inda waya na take ba, daga can na dafo mana indomie sai mu ci," ta faɗi tana ficewa cikin takunta mai ɗauke da natsuwa. To a ɓangaren su Kamal ko bayan sun bar hospital can masaukinsa suka nufa. Suna zuwa bayan sun yi sallah ya shimfiɗa sabon zanin gado, ya feshe ɗakin da turare, ya ciro wasu haɗaɗɗun kayan bacci ya ajiye saman bed ɗin. Haka cikin kayan da ya siyo ma Mubina ya zaɓi wata shegiyar rigar bacci ya cinye ce pink ce mai santsi, ba ta da maraba da tsirara. Igiyoyin gaban rigar masu masifar kyawu. Ya haɗa da nashi ya feshe su da turare. Haka blanket ɗin ma wankan turare ya masa. Bayan ya gama shirya kayan baccin su da gun kwanciyar su, ya ɗauki waya ya kira Umfa. Bayan sun gaisa ya ta masa godiya, ya roƙi Umfa kan yana so zai wuce da Mubina Saudiya gobe da dare, can za su yi azumi. Da zarar an yi sallah za su dawo nan Maraɗi, zai mai da ita nan Maryam Abacha sai ta ƙarasa karatunta. Umfa bai nuna damuwa ba, na ya amince sanin Kamal ya fi shi iko da ita yanzu. Na ya masa godiya ya ce da shi a bashi su Mama da Abla. Haka ko Umfa ya bashi Mama da Abla suka gaisa ya musu sallama. Na ya fita kira na ya kira Hafsat ya faɗa mata komai. Dariya tai tana ta mamaki yaushe Kamal ya fitsari haka har ya kiran sarki zai ɗauke matarsa. Kamal ko bayan ya gama duk abin da zai yi, bayan ya sallar isha'i suka je pharmacy suka sayi maganin Mubina. Daga can kuma ya tafi neman Mubina biza ta gaggawa. Uban kuɗi ya kashe saboda Michael ya masa hanya zai samu, amma sai jibi. Hakan ma ya ji daɗi bayan sun yi duk abin da za su yi an kuma tabbatar musu jibi jirgin dare zai tashi da su. Hankalinsa ya kwanta don Umfa ya ce ya jira zai kira ya Papa Salim ɗin zai je makarantar su Mubina gobe da amso takardunta na makaranta a bashi. Shiga gari Kamal da Michael suka yi dan baya so ya je kai maganin da wuri. To mama suna zaune a falo ta kalli Umfa ta ce, "Wai me yasa kace ya tafi da ita ne?" Umfa ya murmushi ya ce, "To sai ba kina bani dariya. To mutum da matarsa tun da kaga ya cire kunya ya tambaya, kawai a bar shi ya tafi da ita ba. Ba fa zai bar ta ta yi karatun ta ba. Ba zai bar ta ta yi karatun nan ba. Kawai bar su lokacin da yaso suka dawo ƙasar za ta ƙarasa. Ni kam ina ta asarar zuba maƙudan kuɗi na a banza. Ya hana ta ta nutsu ta yi karatu. So yanzu dai ai komai ya ƙare ne. Shine zai ji da matarsa. Ruwansu su yi ruwansu kar su. Ba dai ta kore jahilci ba, babu ƙasar da ba za ta je ba. Ilimin ta ya wadace ta na boko da Muhammadiyya." Ya faɗi na murmushi yana kallon mamu.
Mama ta ce, "Ikon Allah, to Allah ya ba su zaman lafiya. Ai ni kam na fita bayan Mubina ƙiri-ƙiri baby ta kunyata ni, wai Kamal take so mu yafe masa a masa aure." Abla ta dariya ta ce, "Ai fa kan baby ba dama." To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.